Alhamdulillahi rabbil alamin. Ga watan Al-Muharram, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443, wacce ta daidai da 31 ga watan 8 miladiya 2021. A yau Talata da gobe Laraba muna duba wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah. Muna cikin suratul Tauba. Ko da yake Alhamis din ma tafsirin ne, sai dai kowanne akwai sigarsa. Da yau Talata da gobe Laraba mukan zaƙulo wasu surori kamar yadda bayanai yake gabata cewa muna zaƙulo wasu surori mai tadabburi a kansu, musamman surori madaniyai ko surori da suke daɗa fitowa ƙarara a zahiran suna bayyana ƙima ta sayyidul wujudi, musamman irin surorin da munafukai suke ta hoɓɓasa a tunaninsu za su yi wa tafiyar manzan Allah kafar ungulu, shi ko Allah ya kafa manzan Allah. To a cikin irin waɗannan surori madaniyai Allah tabaraka wa ta'ala yake daɗa bayyana kima ta sayyidina Rasulullah. To muna cikin wannan sura ta suratul Tauba kamar yadda karatu yake gudana, kuma muna cikin wannan aya ta 36, ayan nan wacce take bayyana mana adadin kwanakin shekaru cikin lissafin watanni 12. Karatu ya gabata cewa watanni na shamsiyya suna da alaƙa da ibadojinmu kamar yadda waɗannan watanni na kamariya suke da alaƙa. Duka watannin na Allah ne. Don karatun ya ɗan ja bayanai da yawa. Shehul Islami ya saki kwaɗan linzaminsa na bayani cikin waɗannan jawabai. To har yanzu a cikin jawaban muke. Sai dai a jiya ba mu zauna ba. Al'umma suna nuna mana suna bibiyar karatuttukan nan ƙwarai da gaske, kuma muna godiya. Mune muku godiya ƙwarai da gaske, kuma alhamdulillah mune ma muku maraba yanzu. Masu kallon mu yanzu kai tsaye a shafin Shura TV ta Ɗariƙar Tijjaniya, ko wanda za su kalle mu a shafin M Aminu Mai Diwani TV, ko shafin Zawiya ta Aminu Mai Diwani, ko shafin Aminu Mai Diwani, ko dukkanin shafuka na manhajoji na Facebook ko YouTube, wanda in ka duba YouTube shafin Aminu Mai Diwani ko Amina A, ko waɗanda suke samu a muryoyi na WhatsApp ko Telegram ko dukkanin sauran inda ake nashar waɗannan al'amura. Fatanmu da mu da muke karantawa gwargwadon abin da muka fahimta, da masu jinmu ta kallonmu da masu jinmu ta muryoyi a yanzu da kuma har ila masha Allah, fatanmu Allah ya bar mu cikin ƙaunar Sayyidina Rasulullah. Allah ya tsare harshenmu daga tuntuɓe, Allah ya raba mu da zamiya a cikin addini, alfarmar Sayyidina Rasulullah. Wannan aya ta inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-din al-qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Wannan aya ake ciki. To abin da yasa na ce jiya mutane sun tun yi tambaya, saboda jiya ranar Ruhul Adab ce, sun mana muryoyi, wasu sun yi waya, lafiya ba a zauna ba. Na ce lafiya lau. Akwai wasu abubuwa da wannan zawiya take kansu shekarun nan yan 30 ba kaɗan. Kullum muna cewa 30 ba kaɗan. Abin da ya sa muke cewa 30 ba kaɗan, daga lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu da yara matasa da kuma duk wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo shi, mun kalli matsaloli da mashakil da wasu abubuwa na halayyar musulmai umuman a iya fahimtar mu na duniya. Dan ko da yaushe zaka ji ana cewa musulmai kaza, a yau a taba su can, a taba su can, a taba su can. To gwargwadon fahimtar mu kasance mu a wannan zamani a bibiyar kafafen labarai na muryoyi da na dubawa a karanta, muna jin da abubuwan da suke wakana Ƙasashen musulmai kullum ana cewa musulmai musulmai. To wata matsalar ta fi ƙarfin ka gyara ta kai, sai dai kawai ka dinga jin takaicinta a zuciyarka, sai dai kai ta addu'a kuma. Sannan idan aka yi zo takhsisi, aka yi Afirka, aka yi Najeriya, duka mataki bayan mataki ne. Matsalolin al'ummar da muke cikinta mataki ne bayan mataki. In ka shigo Afirka ka zo Najeriya, sai ka yi arewacin Najeriya, yaya zamantakewar mu take mu musulmai umuman? Sannan a cikin musulman akwai ɗaifofin da kai in ka gansu za ka ga wasu al'amuransu a tsatsare, bayan ku cewar mu ne jagororinmu suka ɗora mu akan tsari, sai dai in mun ƙi yin aikin. To waɗannan abubuwa duk wanda ya sani waɗannan suna ci mana tuwo a ƙwarya. To Bahaushe yana da wata kalma cewa idan duka ya yawa, naka ake karewa. Haka yake ko? Idan duka ya yawa, naka ake karewa. To wannan ce ta sa kasancewar mu musulmai masu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kuma Allah ya mu a arewacin Najeriya, a arewacin Najeriya Allah ya kaddara ya mu a Kano, kuma ga mu 'yan ɗariƙa, kuma ɗariƙa ta Tijjaniya, muna ƙarƙashin inuwar failar Maulanmu Shehu Ibrahim. To duk da ƙarancin shekarunmu mun duba wasu abubuwa da yawa. Shi sa shi wanda suke tambaya, mutum da ya tambaya, nace tattauna muke akan irin waɗannan matsaloli. Sai ke cewa to me zai hana ba za a gaya mana ba? Nace wallahi za a gaya muku.
Gaskiya.
Dama a ka'ida abu da muka ajiye, idan watan Safar ya kama, watan Maulidi ya danno, mu sake maimaitawa. Bara ma mun yi irin wannan. Kuma ni an daɗa bani shawarwari ma kamata ya ba ma sai irin watan Safar ɗin ya zo ba, lokuta bayan lokuta a dinga samun wata fursa ake karanta wa al'umma me muka fahimta, wani mataki mu muka ɗauka. Wasu sai su ƙarfafe mu, wasu kuma su koya, wasu kuma su mana addu'a akan lamarin. To Allah gafarta malam, da kai da waɗanda za su ji abubuwan da muke tattaunawa, wannan zawiya jaririya kamar shekaru 30 ba kaɗan ɗin nan. A jiya abin da muka ɗan tattauna saboda halin da ake ciki, bayan na yi bismillah, na yi godiya ga Allah, na yi salati da tasalimi ga manzan Allah, masoyin Allah, shine faɗakarwa ce a cikin 'yan zawiya na gaba da gaba da waɗanda su 'yan zawiya ne, 'yan makaranta ne, amma Allah ya kaddara a yanzu suna wasu garuruwa, in ma dai wasu garuruwa a wannan jiha, in ma dai wasu jihohi a wannan ƙasa, in ma dai wasu ƙasashe a wannan duniya. Dukkan muna da wakilanmu na gaba da gaba. To kuma yanzu makaranta ta faɗaɗa, yanzu baka san da wanda kake magana ba, saboda duniya ake magana, saboda wannan zamani na globalization kenan. Duk wanda ya sanya kansa yana cikin wannan makaranta a ciki yake, duk wanda ya sanya kansa yana cikin wannan zawiya a ciki yake, ko ya fatan alhairi. An gane, an fahimta yi. Saboda haka kaga wani abu dole ne al'adan makarantar. Wani Allah shi dan adam in ya ga abu ya tsaru kawai daga nesa wani zai gan shi kawai bai san ta inda aka biyo ba. Wala Allah in mutum ya ga tuwo a kwano da miya ko wani abinci tsararre a kwano sai ci, in an gaya masa noma an yi lokaci kaza, an sa taki kaza, an yi kaza, to kaga sai ya ji kai lalle an dan yi gwagwarmaya. To saboda haka kullum muke daɗa maimaitawa, wato masoya a yanzu na kusa da nesa, cewa zaburarwa ce da sanarwa ga 'yan uwanmu a Allah a duk inda suke. Me yasa ku haka? Sai na ce saboda abin da muka fuskanci cewa jagororinmu a kullum in mun je gurin majalisai, tunda mu a iya rayuwarmu duk inda za a yi majalisi na 'yan uwa mukan je ko mu tura wakilai, abin da malamanmu za su faɗa mu ji mu riƙe, ina ne kusakurai sai mu gane gurin, ina ne abin da suke so mu yi sai mu tik a wajen, sai mu zo mu ɗabbaƙa abin da Allah ya ba mu ikon ɗabbaƙawa. Wannan abin ya ba mu cin nasara ƙwarai da gaske. Muna gode wa Allah, muna yi wa Allah godiya a cikin haka. To saboda haka irin abubuwan da malamanmu kullum suke gaya mana a jilsoshi, Abu kaza ga matashi bai kamata ba, abu kaza shi ya kamata, bata kamata matashi ya kaza ba. Dirin waɗannan abubuwa musamman ba za mu iya mantawa ba mu a nan Kano da ƙungiyar samarin Tijjaniya gaskiya, domin tun daga lokacin da aka assasa ta, aka fito da aka zo aka yi maulidin Shehul Islami na ƙasa a 2005 ɗin nan, al'ummarmu mun yi amfani da wannan dama mun dinga tura matasa zuwa gurare na waɗannan bitoci na semina da ake ta bayarwa, musamman in an zo makon Shehu. Babu malami na wannan zamanin namu wanda ba mu gan shi a high table ba, a high table babba wanda ba mu gani ba, irin su Maulana Shehu Ɗayar Bauchi, irin su Sheikh Sharif Ibrahim Sale, irin su Shehu Malam Haruna Rashid, Allah ya masa rahama, irin su Shehu Malam Ismaila Khalifa, irin su jehannai na garuruwa wanda suka kullo mana, suka ga jiya, suka ga shekaran jiya, suka yi bayanai, duk mun karu, Allah ya saka musu da alheri. Da kuma wasu malaman matasa wanda ake zakulowa, kowa ya zo ya ba da fahimtarsa. Wallahi mun riƙe abin da muka riƙe kuma mun karu, Allah ya saka musu da alheri. Sannan kuma da sauran guraren majalisai, duk inda ake majalisi sai mu tuttura matasa, mutum ya je ya ji. Ni dai Aminu akan haka na taso, matashi domin ya mayyaze, shin idan ya ji abin da nake gaya masa rufa-rufa nake masa, to zai gane a can gurin wanda kaga ai ba baki za mu haɗa da su ba, in ce su faɗa abin da ya daidai da ra'ayina. To sai Allah ya sa duk inda za a je, maulidi ne na manzo Allah ne, munasaba ce tattauna akan maulidin Shehu Tijjani ko maulidin Shehu Ibrahim ko kuma wata faɗakarwa ce, sai mu tura matasa. Kuma haka ya kamata ƴan uwana matasa masu abokan tafiya a hannunsu su dinga yin irin wannan. Kakka ninke yara a guri ɗaya daga kai sai kai, je ka inda ko kuskure kake za a feɗe ka, za a yi ma fiɗa, a yi ma wankin bamban bargo, su ji laifinka don su gane. To saboda haka magabatan nan namu Allah ya saka musu da alheri. Yana daga cikin abubuwan da suke gaya mana kullum mu zama cikin nizami, cikin tsari. Wato Allah ya saka limamin ƙofar matan Shoma Nasiru Adam, yana ta faɗa irin waɗannan, yana cewa aiki ake da buƙata. Haka shi Malam Abdullahi Waisu kullum zaka ji na faɗa, aiki ake da buƙata, domin magana a tara ta da magana sunanta magana, magana a tara ta da magana sau magana magana ce, sai aiki. Duk matashin da ya tsaya ya yi aiki, aikin nan na ibada da aiki na sana'a da neman ilimi, to zai ga ci gaba. To waɗannan muka tattauna, ala gafata malam, ajiya ire-irensu. Shine a nan cewa gwargwadon abin da muka fahimta ɗin nan, wato sai muka ga ina mafita. Akwai matsaloli a cikin zamantakewarmu ƙwarai da gaske, duk mun kalle su, mun yi musu wato babi babi a cikin kwakwalenmu, mun yi musu mataki bayan mataki. To da muka yi musu mataki bayan mataki, zamantakewarmu, wasu a cikin zamantakewarmu halin da yake yana da matsala, mutane su wasu rairai da 'ya'yan baiwa, ba ruwansu da su, a lalatar da tunanin matashi, ma'ana ga ya zo da fahimta, kamar da yadda wani lokaci abin da a Najeriya ta ma haka yake, yaro ya taso da fahimta da hazaka, amma a kasa kulawa da wannan tasa fahimta, kuma zai iya baka gudunmawa. To wannan mun kalle ta, muka saki dama a zawiya, duk wanda ya zo da fahimtarsa sai mu taya shi murna, mu taya shi addu'a, Allah ya amfanar da halitta da shi a duk abin da bawa ya fahimta. Da maganar a cire hassada, a cire taɗiya, a cire ƙyashi, a tsaya a kafa abubuwa na ɗari da kwabo, a nazzama matasa akan kimsa musu kishin taimakon al'umma bayan sun taimaki kansu. Wannan ta sa a wasu lokuta idan azumin Ramadana ya kama, sai mu dinga jin wasu karatuttuka na waɗanda duk da musulmai ne 'yan uwanmu, amma muna da saɓanin ra'ayi. Muna da saɓanin ra'ayi, wala Allah abin da suka fahimta za su iya faɗan wani abu a cikin su iya fahimtar su kenan, kai kuma a gurinka cin mutuncin tafiyarka ne, kai a gurinka cin mutuncin tafiyarka ne. To ta ina za ka ɗauki mataki? Yaya za ka faɗaɗa taka da'awar kai kuma? Yaya za ka faɗaɗa taka fahimtar? Saboda ina yawan faɗa a nan cewa Khalifa Malam Ismaila, Allah ya masa rahama, ya faɗo ta kalma, ina yawan maimaita ta anan kuma na riƙe ta, da yake cewa likulli da'in mulabbin. Kamar shekaran jiya da na kawo wani baiti na ce a bakin Shehu Ɗahiru Bauchi na haddace shi. To Khalifa Malam Ismaila yana faɗa wata kalma cewa likulli da'in mulabbin, duk wani mai kira wallahi sai an amsa masa. Duk batan da kake ganin wane yana kan bata ko yana kan kuskure, wallahi sai ya samu mabiya. To kai da kai fahimci abin da ka fahimta, kai ma yi kira a taka fahimtar, zaka samu naka mabiyan. Amma abin da ake nema, duk abin da zaka yi, kai ikhlasan liwajhin lahi, dan Allah, ba dan shura ba, ba dan tara abin duniya ba, ba dan bishi hasken wani ba, ba dan zagin magabata ba. Irin waɗannan abubuwa suka sa muka ce wajibi tun da lokaci yayi sai mun assasa mu'assasa da sunan zawiya da rijista ta hukuma tun daga mataki na local government har zuwa sama, mai mata rijista a zawiyance, wanda wala Allah ba mu muka fara wannan ba a zawiyance, wala Allah kuma zai zama mu muka fara wannan a zawiyance, domin akwai kungiyoyi dama waɗanda suna da irin wannan nizami amma da sunan ƙungiya. Amma a zawiyance sai muka kalli wasu abubuwa, da muka kalli wasu abubuwa muka zo muka assasa wannan gidauniya ta zawiya. Wannan gidauniya ta zawiya haƙƙi ne akan dukkan ɗan zawiya, haƙƙi ne akan dukkan ɗan zawiya. Duk wata ga ɗan abin da zai ke ajiyewa, ga sunan banki, ga account da dinga ajiyewa, kuma duk daga inda mutum yake. Tare ku da cewa daman tuntuni tun shekarun nan da suka kai wajen 30 ɗin nan, yana daga cikin tsarin wannan zawiya. Allah tabaraka wa ta'ala, muke wa Allah godiya. Mu za mu faɗi wannan ne ta dusan bi ni'matin lahi, wala Allah wani zai iya ikitibasi ya koya, ko kuma daman wani ma ya ninninka mu akan haka. Mu ba ma roƙon mutane komai nasu, Allah shine shaida. Ba ma wanke kafa mu je ƙofar gidan Alhaji wani mu ce mun zo bara ko maula, ba ma yi, kuma kada Allah ya sa mu yi. Ba mu da ra'ayin mu wanke kafa mu dinga bin ofisoshi na gwamnati dan sai sun mana kaza, domin a cikin abin akwai wulaƙanci, musamman ga matashi sabon tashi ya taso kansa da niyyar ya jingina dole sai gwamnati ta yi masa wani abu, ko sai ya fake da almajirancinsa ya je ya baza babban riga ko rawani ko alkyabba ko ya tafi da wani kwagiri, ya zamana ya ce bara ya je ko maula ko tumasanci. Tun tale-tale mu mun fahimci cewa akwai kaskanci a cikin wannan lamari. Alhamdulillah, wallahi a cikin jawaban da aka yi a Alhamis da ta gabata, sai gashi Khalifa Shehu Abul Fatai, Shehu Aliyu, Shehu Abul Fatai, abin da yake daɗa maimaitawa kenan a gaban Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, cewar bai dace a ce mu ba mu ga mu da yawa, amma yawan mu kullum sai dai a baki, mun kasa abubuwa, kuma abin kunya ne a ce kullum mu bara za mu bi ofisoshin gwamnati ko mu zama yaran 'yan siyasa. Wani ɗan siyasan kawai mulki ya samu amma bai san komai na addini ba, mu je muna wulaƙanta a gabansu. Zamani ne ƙwarai da gaske, tunda zamani ne na siyasa, tunda in ma kai ba ka yinta tana yin ka. Abin da suke nunawa, me zai hana a cikinmu a wanki guna da manta? To suna haska mana irin wannan. To wallahi ya sa datu muna muku bishara, wannan ya karamar zawiya a cikin haka muke tuntuni, ba mu ɗora wa kanmu biye-biye da mara da maula ba. Ballantana ma wanda zaka je inda ba a san kai kowaye ɗin ba ma, wanda aka san kowaye ɗin ma shi wane ne ko wane ne, ya je ɗan boko aƙida bai gan shi da daraja ba. Eh, ko da ku ya san kai ka san bokon, tunda ka je masa da rigar kai liman ne, kai na'ibi ne, kai shehi ne, kai muƙaddami, kawai a ana kallahu zai ganka. To tuntuni wallahi shekarun nan 30 ba kaɗan, Aminu Abubakar ya kalla haka, ya kalli waɗannan matasa, duk da yake da bar mana yan yara aka yana ganin yara ne, to yara sun girma kuma suna ƙara girma, Allah ya ƙara musu daraja da girma. Ni ba da takaici da su har ga Allah. Muna yin wannan karatu ne, na tabbata wasu zawuyoyi da wasu harkoki da wasu masallatai da wasu jagorori, wallahi tallahi in sun ɗabbaka za su ƙaru, in kuma suna yi su ƙara. Muka kafa wannan zawiya, muka kafa wannan mu'assasa, wannan gidauniya ta zawiya, muka kafa wannan gidauniya ta zawiya, kuma tare ku da cewa ba wanda ake zuwa shagonsa na rumfa Ko a je gidansa bara. Amma wani gaskiya muke gaya musu, ba a ƙarya kusa da gida. Su ɗaliban zawiya sun sani, wanda Allah ya wahali, ba wanda muke zuwa ƙofar gidansa bara ko shagonsa ko kasuwarsa ko wani kamfaninsa mu je masa mu ce mun zo masa bara da maula. Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu. Yawa, amma kuma kullum fatan alheri muke musu, saboda duk abin da ake yi wa wani jagora mu sun mana, ba abin da za mu ce da su. Allah ya saka musu da alheri. Kuma ba roƙar su mun kai ba, sun ga abubuwa da yawa na alkhairai. Allah ya ƙara faɗaɗa wa kowa. Yawa, soyayya ga ɗan adam da ya masa fata na alhairi ita ce za ta sa ɗan adam ya gane kana ƙaunarsa dan Allah, dan mutum ba dabba ba ne. To wannan ta sa, amma muna da wata ƙa'ida ƙwaya ɗaya. Muna da wata ƙa'ida ƙwaya ɗaya. Ka san idan mota tana da gudu to akwai shan mai. Shan man mu, in dai ka dangance mu gaba da gaba, kuma yanzu mune maka ko da ba gaba da gaba ba, ko daga ina kake jin karatuttukan mu kake ɗan buɗewa, matsayinka malaminmu ne kai, ko sa'anmu ne kai, ko shehinmu ne kai, matuƙar kana buɗewa ba don mun iya ba. To ƙa'idar zawiyan mu sunnata, in maulidin manzon Allah ya zo dole sai ka yi wani abu a na gaba da gaba kenan, ko ba haka ba? Yawwa, a na gaba da gaba, in maulidin manzon Allah ya zo hidima a annabi, to sai ka kawo wani abu. Ba za mu ce ma kaza ba, amma 'yan zawiya suna ajiye wa kansu mataki mafi ƙasa, sannan kuma su ba da abu mai faɗi ga wanda suke da iko. Alal musi qadruhu wa alal muqtiri qadruhu. Wannan ita ce muke kai shekara tala-talan nan, kuma a kai muke, dan ba za mu bar masoyi ko muridi ko almajiri a yi yaran da Hausa kawai ya zama na shi bai san hidima a janibin Allah da manzon Allah ba. Baka isa ba, dole sai ka hidima, domin in ma baka yi wa addini hidima, ka yi wa janibin manzon Allah hidima ba, za ka je ka yi wani abin hidima dole a rayuwa, tun da an yi ka sai ka bautu. To wannan mun nuna matasanmu sun ginu akan hidima da aljihunsu a janibin manzo Allah, musamman in watan maulidi ya zo. To shi ya sa jiya dalilin da ya sa bai mu karatu kenan ba, mun tattauna akan wannan mas'ala, saboda tunda zamani yanzu ya zo dole a saki abin. Kuma na yi wata dajiya a ƙarshe, amma bari fara gabatar da ita. Kai mai jina da yau watakila ka fara jin wannan, to tuntun haka nake, ba za mu yadda kana samun ɗari da kwabo ba ka ce a janibin zawiyarka, a janibin matafiyarka, a janibin hidima ga annabi, ka ce kai marowaci ne. Addini bai ginu da haka ba. Ha antum haula tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal, walillahi ala nas hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ganiyun. Zaka ji Allah yana faɗa wannan, la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fatahi wa qatala ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullun wa'ada Allahu husna. Dole a ɗora matashi akan yewa addini hidima a duk inda yake. Yawa, kuma abin da muka rasa kenan, shi yasa ake ganin mun ci baya. Duk yawan nan namu da a ce duk sati akwai abin da ake a haɗa a kowace zawiya, to za su yi maganin abu. Yanzu taron mu na Shehu Ibrahim na ƙasa da ake, da ce duk taron nan a ce kowa ga abin da zai, kuma abin ya je inda ake so ya je, kuma a yi abin da ake so a yi ba tare da wata ya fita ba, to za ka sha mamaki. Tunda muna da yawa, ana yi ma maganar lissafin a yanzu da ake cewa Khalifa Muhammadu Sanusi yana jagorantar mabiya Tijjaniya wajen mutum miliyan 70. Mutum miliyan 70 ake ma lissafi. Kuma gashi wayayye, gashi gogagge, Allah ya dafa masa. To wannan manufofi nasa da manufofin nan da daman samun mu akai akai gaskiya. Mu tun manufofin yanzu da za a faɗa wallahi akai muke. Kawai abin da yasa ba mu kai yawan da za ka ce ka ga wasu abubuwa ba ne, amma dai a ɗan kaɗan ɗin kan min fi'atin qalilatin ghalabar fi'atan kasiratan bi iznillah wallahu ma sabirin. Saboda haka hidima ta maulidi wannan kai hatamunci, duk da alhamdulillah mu zawiya akwai hidimomi da ake kamar na Ramadan. Ba gwamnati ce take kawo mana abincin shan ruwa ba nan, saboda inda muke kamar yadda muka ce mun kakkasa ƙalubale kala kala, akwai ƙalubale da yawa da yanzu ba za su buƙaci sai mun faɗe su ba. Shi sa wani lokaci wuya da wahala tana sawa ɗan adam ya goge, ya nema kansa mafita, ya zama soja malamin kansa. To wannan wasu abubuwa na gwagwarmaya da muƙasati sun sa mun zama sojoji malaman kanmu. Mun fito da kanmu mafita na taimakon juna. Idan azumin Ramadana ya zo, inda ba ma iya mu ba, har al'umma ma zuwa suke su ci su sha su tafiyar su. Kuma duk a waɗannan yaran da aka raina su ne Allah ya raya su, Allah ya ƙara raya su. Saboda haka in maulidi ya zo ba ma kara malam, kai mai kallo na Da wanda zai saurare ni, kana ta cewa Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, nan ba account za mu baka. In Allah ya saka da alheri, kai ma sa abin da Allah zai saka ma da alheri. Maulidin Annabi ya zo. A shine magana ta gaskiya. Ba kullum Allah ya biya, eh, Allah ya biya. Gaskiya ne, Allah ya biya, kai ma Allah ya biya. Allah ya ƙara hazaka, Allah ya tsare ka, duk na yarda kai ma haka. Amma ga account number, ga sunan banki. A da ai sai nan gaba za a yi bayani. To ta kama ne a yi bayanin yau. Bankinmu, sunan kan bankin shine Gidauniyar Yada Ilimin Addinin Musulunci da Soyayyar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine sunan kan account ɗin ko? Gidauniyar Yada Ilimin Addinin Musulunci da Soyayyar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta zawiyar Malam Aminu Mai Diwani Tudun Wada Bompai. Ai shine sunan kan account ɗin. To yaya lambar account ɗin? Malam, ga lambar account nan. Ba mu ce ma ga iya abin da za ka sa ba. ₦5 ce, ₦10 ce, ₦1000 ce, ₦100,000 ce, miliyan za ka sa. Don wataƙila ina magana da buluniya ba. Kuma ba iyaka maulidin ba, akwai abubuwa da yawa. Makaranta ce don mutu ta fizul Qur'an, ga yara nan ɗaruruwa ko dubunnai za a ce. Ana da buƙatar a fara ɗaki, ko mun gaya ma a baya ba ma zuwa bara don kar a wulaƙanta. Amma kai musulmi umuman, kai batijjane, alal akasi kai almajirin shehu mai arziki, me za ka yi? Daga ₦5 zuwa naira tiriliyan. Eh, kai sama da haka ma. Yo, ka tafi gurin Allah da ƙaramin masaki? Ai ba za ka tafi gurin Allah da ƙaramin masaki ba. Sa Allah ga mata malam, mun sunan kan account ɗin ko?
Na'am.
Gidauniyar Yada Ilimin Addinin Musulunci da Soyayyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine za a buga a gani in mutum kai ne jagoran gurin Malam Awalu, da ya duba zai gan shi, in yi sacin zai gani ko? To ga lambar account nan, 000, wato guda uku kenan, shi 0 din 000 ko? Sai 4121725, Jaiz Bank. Bari mu sake maimaita lambar account din, 000 4121725. Da Hausa, 000412172 5, Jaiz Bank. Za mu ke maimaita wannan lokuta bayan lokuta. Wannan in ka tura sai ka tuntuɓi Awwala Ali in kana so kai confirming din sun shiga ko ba su shiga ba, dan shine ma'ajiyinmu, shine yake jin alert, shine ma'aji na wannan gidauniya, shine mai jin alert, Awwala Ali ko? Awwala Ali, lambar wayarsa 070 63 69 7889. Zan sake maimaitawa, 070 63 69 78 89. Da Hausa, 07063697889. Wannan shine abin da ya hana karatu ya zo a jiya, tattaunawa muka. Sannan na ce abubuwa ne da za mu gaya wa masoya na masoya. Zamanin kila wa kala da cece kuce ya wuce, ma'ana tsugudidi, ko dai kai fatan alhairi, eh, ko dai kai mana fatan alhairi, ko kuma kai ma ka kafa. In ka kafa ya yi daidai, ba sai ka turo ba. In kuma ka kafa ka turo ya yi daidai, ko ka turo a ji ɗil ko kuwa yawwa, ko ka turo gudunmawarka a lamarin hidimar Manzan Allah ta wannan akawun ɗin da aka bayar, ko ka kwaikwaya kuma ku yi. Ai farkon mutanenmu na nan nahiyar ta muka yi su zo mu haɗu don mu gina ayyukan alhairi. Wasu suka dare, muka ce to kowa ya je kafa inda yake, mana masa fatan alhairi. Har yanzu akwai inda suka yi irin wannan? Ba dan alfahari muke ko don yi wa wani gori ba, ai babu. To ta kaga shi a zauna haka? Wala ba za mu zauna haka ba. Mun san lamarin ƙasar Hausa, mun san halin malam Bahaushe, mun san halin ɗan arewa, mun san matsalar musulmai gwargwadon fahimta. Shi yasa muka ɗaukar wa kanmu mafita.
Kuma ita ce mafita. Kai fatan alheri. Amma yanzu muna cikin new generation da muke faɗa, jilil jadid, sabon zamani ne. A yanzu khalifa nan da aka bamu, ka san ƙoƙarin da yake, Khalifa Muhammadu Sanusi wayayye ne. Ko a jiya in ka bi shafi na Aminu Mai Diwani na Facebook, za ka ga program ɗin da aka yi da wani masani akan taron da aka yi na shekara 60 ɗin nan na khalifa, wanda aka yi a Kaduna, kuma aka yi wani a Abuja, kuma aka yi wani a Lagos. Ka je ka ji wasu abubuwa na Khalifa Muhammadu Sanusi, duniya ce take cewa ba irinsa a iya abin da suka sani. To kai kuma Allah ya baka shi a cikin musulmai, ai sai kai murna. In an yo kasa Allah ya baka shi a cikin Tijaniya, ai sai kai murna. Zamanin mu zauna irin kawai 40 sanatan ya tihuna fil ard, wallahi ta wuce. Lokacin aiki ne, in za ka yi aiki, a yi aiki da kai, in ba za ka yi ba ka ja gefe. Eh, tuni muka fahimci haka. Da yawa waɗanda za su ɗora wa kansu nizamin da za su gaba za su samu tarnaƙi. Wasu su ba za su yi ba, amma za su dinga aibata abin da baki da baki, su dinga aibata abubuwa da baki, su ba su yi ba sai sharri. To Allah raba mu da sharri, alfarmar sayyidina Rasulullahi. Wannan shine abin da muka tattauna a jiya, kuma za mu sake maimaita wannan takarda, tana nan a aje, kuma duk ɗaya ne da wanda yake kusa da wanda yake nesa a yanzu, da wanda yake zuwa gaba da gaba zawiya, da wanda yake kallo a Japan kake, a India kake, a China kake, a Faransa kake, a Cote d'Ivoire kake. Da yan Cote d'Ivoire kwa daman akwai masoyan mu sosai, kai yan garuruwa ma da yawa akwai masoyan mu kada ta, amma da yan Cote d'Ivoire nan fa gaskiyar magana ko kuwa akwai da kuma yan Senegal, da yan Senegal gidan show. Jiya ma wani daga can gidan show ya ce a yi masa wani karatu na musamman, na ce lokaci ya yi za a yi abin ne, littattafan tili ne a gabanmu. Akwai wani ma a Zamfara, shi ma dai a jiya da ya tambaya, shi so yake a rera masa Ruhul Adabu daga farko har ƙarshe. Da kaga ayyukan da yawa. Wani ma ya yi waya Sa'adatul Anamu za a sa ko to abin ai ina za mu sa kanmu. To saboda haka dai alayi halin wannan shine abin da muka tattauna a jiya. Fatan mu Allah ya ba mu ikon taimakawa a cikin lamarin addinin musulunci. Shi abin da ake neman dan adam kullum, idan ka rayu, al'umma ta amfana da kai ba su cutu da kai ba. Al'umma ta amfana da kai ba cutu da kai ba. Kuma ƙarshen magana, su matasa kamar yadda muke gaya musu, su san kansu. Mu ba ma magana da wanda bai san kansa ba, bai san kimar kansa ba. Kawai ka zauna baka san darajar kanka, baka san kanka ba, baka san da ka fito, baka san kimar kanka, baka darajar kanka ba, to sai ka tabbata a wulakance. Amma ka san kimar kanka, kai mai daraja ne. Ka san kimar kanka, kai mai daraja ne. Ba wanda zai zo yi maka sai kai, ba wanda zai zo yi maka sai kai. To wannan shine abin da muke kira ƙwarai da gaske. Kuma zawuyoyi su ta ɗabiki, zawuyoyi ga sunan da yawa, ballantana mu ta mu kai jaririya. Akwai zawuyar da tana da mutane dubunnai, wanda in ta nazama su haka haka, shi mai taimakawa so yake ga abin da ya yi kayi. To mu yanzu idan maulidin mu ya zo, ran da za a yi, ka zo duk daga yadda kake. In a waje kake, da ka shigo Najeriya, ka nemi Kano, ka nemi karamar hukumar Nasarawa, ka nemi unguwar Tudun Wada, sai ka nemi babban masallacin Juma'a na Tudun Wada. Da ka zo gefe ga zawiya na. Ran da za a yi maulidi sai ka gani yadda al'amura suke. Wannan da yana gani shine a taƙaice. Ko abu da na manta, alaga wata malam? Malam wani me na manta ne? Saboda za a sake karanta wannan takarda domin wasu suke ta tambaya, da so muka sai cikin safar za a ƙara maimaita musu, amma nan gaba da za a sake maimaitawa. Allah ya ba mu ikilasi.
Amin.
Allah ya bar mu cikin ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To sai lambar waya ta a ƙarshe, wannan ta ƙa'idar karatu ce, wannan ta kullum kuma. Ta ƙa'idar karatu ce. Wannan lamba ta ce wadda kowa ma ya same ta kullum ana faɗa, ita ce 070 36 23 27 21. Allah ya ba mu dacewa da farmar sayyidina Rasulullahi. Allah ya daɗa haɗa kan yan uwa cikin abubuwan da za su zame mana ci gaba a duniya da lahira. Wannan halifa namu, halifa Tijaniya, Khalifa Muhammadu Sanusi, khalifa yan Tijaniya na Najeriya, Allah ya dafa masa, Allah ya tsare shi, Allah ya bashi cimma burrukan da yake so ya assasa mana na alkhairai, alfarmar sayyidina Rasulullahi. Domin shi ba wai iyaka na yan Tijaniya bane, na duk musulmi ne. Ba na iya ma duk musulmi bane, na duk yan Najeriya ne. Ba ma na iya duk yan Najeriya ba, na duk Afirka ne. Kai duniya ma ta ce nata ne. To kai kuma ballantana kai, kada mu zama irin wannan hali, mugun hali na ƙasarmu, na al'ummarmu.
Duk baiwarka, duk iliminka, duk ƙoƙarin ka ci gaba, idan an samu saɓanin wata buƙata taka kake so ka cimma buƙatarka, za ka tattara irin wannan baiwa ka ce ta tafi, ba ka so. Wai duk ma abin da za a dai aje can a yi, domin ba za mu yarda da wannan ba. Eh, ba za mu yarda da wannan ba. Ai da yawa wasu daga nesa sun ce mutanen Kano wasu ba sa so, su suna so, kai mu ma muna so. Muna son kayan mu. Muna son kayan mu. Akwai ajiya kai ka bi shafi na Facebook Aminu Mai Diwani, za ka ga jawaban Ado Aminu Dan Iya da ya akan Khalifa Sanusi, wasu biliyoyin dukiya da aka so a kawo Afirka, ya ce sai dai in Najeriya za a kawo, in kuma Najeriya ce in za a kawo Kano a amfanar tukuna da sauran irin waɗannan abubuwa. Amma abin da aka tara a Lagos shi abu ne na duk Afirka, abu ne na duk Afirka, duk inda suka cike sharaɗi za a samu wannan. Ba magana Tijjani, to a cikin Tijjani kuma akwai tsare-tsare da ake yanzu. Wannan da mu mun riga mun ga komai na badakalar da ake fama, ceto ya zo mana da yanci ya zo, da fa mun karaya, da muna tunanin ta ina za a yi aikin nan. Alhamdulillah da social media, alhamdulillah da zamanin da ya zo mana sabo a yanzu. In za ka yi aiki, tawo a yi aiki da kai, in ba za ka yi aiki ba, ka yi shiru, ka yi fatan alhairi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Tare da girmama dukkanin sauran kalifofin shehannanmu, Allah ya taimake su, amma wannan sunansa Khalifa Tijjaniya na Najeriya. Sauran khalifofin shehannai suna nan a matsayinsu. Kuma Khalifa Muhammadu Sanusi ba zai sake zai dama ɗariƙa ba. Kai ka san shehinka, ka san wanda ya baka ɗariƙa, ka san wanda ya ba tarbiyya, ba za ka sake shi ba. A'a, dole ne zamani ya zo sai mun zama tsintsiya ɗaya, maɗauri ɗaya. Ko ba komai, jiya na gaya wani, na ce a wayewar Khalifa Muhammadu Sanusi sarki na 14, da saninsa gabas da yamma da kudu da arewa, kai har sama da ƙasa, misali a ilimansa. Wato ina nufin ba ya san ilimin abin da yake cikin sama ba. Ma'ana ce bana cewa wane ya san gaba da baya. To a saninsa na gaba da baya, gwari-gwari, boko da arabiya, ko bai sani ba, da lissafin, shi ya kawo nizami a tsarin bankin da ba ta bai ba. To a kaɗai a ce shine jagoranku, to za a yi ta abin da Bahaushe yake cewa ashe dai ana tsoron iya, in ji 'ya'yan maiya. Ko ba komai wannan a cikinku wanda suke kallon ku gidada ba ku da nizami, a ce wannan jagoranku ne, to sai an yi shakka ku. Kuma nizami da a samu mai cewa a yi a yi shine zai fitar da mu. In kowa bai ga haka bai, mu mun ga haka a nan. A yar wannan tafiyar mun ga taimakon Ubangiji, saboda kan mu haɗa aiki. Duk abin da muka tunkara sai ga dandana Allah ya mana saboda haɗin kai. To wannan shine abin da muke kira, in ma da kana da wata mummunar fahimta kan Khalifa Muhammadu Sanusi, dan girman Allah ajiye ta. Ko lahira aka je auna mutum ake, in alhairinsa ya rinjaye sharri shikenan ya haye. Ba ca aka yi maka annabi ba ne. Yawa, ba annabi ba ne, bawa ne daga cikin bayin Allah. Wannan shine a taƙaice. Na faɗi lamba waya ko? Ko ban faɗa ba? To Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.